نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, 9 ga watan 1, watan Almuharram, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar 26 ko? Da bakwai. To, 27 ga watan 7 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatunmu na littafin at-tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a, wanda idan yan uwa ba a mance ba muna ɗan yin wasu tsokaci akan abin da ya shafi haɗarin Yahudawa, ko ka ce makircin Yahudawa ko? To wannan dai shine darasi na 9 a cikin wannan majalisi na 9 kenan. So kafin mu ci gaba kai tsaye za a fara duba tambayoyi ko? Tayi, bismillah.
Assalamu alaikum. Akwai tambayoyi guda biyu sai sauran addu'o'i ne. Su da tambaya ta farko, sallama da fata da kai, ce malam, mutum zai iya ba wa ɗan ƴar uwarsa kuɗi domin ya yi mata addu'a, domin ya sa a yi mata addu'a ya kai a gare ta, ɗan yaransa kenan, domin ta rasu, tambayar da yake kenan.
Na'am. To alhamdulillah, ko kai kai ma ɗan uwanka ma ladan za ta kai gare shi, ko kai kai ma ‘yar uwarka ladan zai kai gare ta. Muna ganewa? Insha Allah ta'ala, inda ka yi da kyakkyawan niyya. Amma babu shakka ɗa ya yi wa mahaifi ko mahaifiya shine abin da fi tabbata. Don haka kai Allah ya hore maka kana so a yi wa ‘yar uwarka sadakatun jariya, sai ka ba ɗanta, wane e ga miliyan kaza, je ka gina masallaci ko makaranta wa mahaifiyarka, Allah ya kai mata lada. Idan ka yi haka, kai ma ka shiga cikin ladan sadakatun jariya kuma ka yi zumunci. Allah kuma zai yi maka albarka rayuwarka ta duniya da kuma lahira. Allah ya taimake mu.
Sai mai tambaya ta biyu.
Na'am.
Shi ma bayan doguwar sallama da fata alkhairi da yawa malam na al'umma masallaci, ce don Allah
Amin wa iyyakum.
kar ku ƙara faɗakarwa game da hukuncin da gwamnatin Bauchi take yi game da hukuncin Malam Idris Abdulaziz. In ba haka ba wallahi karatun tauhidi zai gagara a wannan ƙasar Najeriya. Allah Ubangiji ya ƙara malam lafiya ne.
To, farko dai babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullah, kamar yadda muka sani, aikin da ya ɗauka na yaɗa tauhidi aiki ne mai tsananin wahala, domin aiki ne da ake rasa rai, aiki ne da ake rasa 'yanci kamar yadda ya rasa, aiki ne da ake rasa duk abin da kake zato da wanda baka tsammani. Don haka farko ina ba mu haƙuri akan halin da shi Dr. Idris ya shiga a ciki. Abu na biyu, ina so 'yan uwa mu san kamawa da aka yi wa Dr. Idris an fake ne da tauhidi ga fahimta ta, amma dai al'amari ne da ya ɓangaranci siyasa. Ana ganewa? Wasu masu mulki ba su iya haƙuri a faɗi gaskiya a kansu, amma suna so a faɗi a kan wasu. Kamar shi gwamnan Bauchi, Bala Ƙaura, mun san cewa da bakinsa ya faɗa Dr. Idris Abdulaziz yana daga cikin waɗanda suka dafa mashi ya zo mulki.
A lokacin kuma dakta ya nuna baya yin wanda yake kan kujera, ƙaura yake yi. Ina jin duk mun san wannan, ko ba haka ba ne? To yanda ya nuna ma wancan baya son shi, wancan din sai ya haƙura bai ta faɗa da dakta ba. To da wannan ma haka muke sa rai yayi. To amma sai ya zama na shi gwamnan na yanzu baya da haƙuri, kuma yana da wasu manufofi wanda Allah shi ne ya san su. Mu tsakaninmu da dakta sai dai mai masa addu'a Allah ya bashi sabati. Don ina cikin wanda nake kallon abin da dakta yake ciki, to ba wani abu ba ne na ka damu kanka ma. Ana ganewa? Idan yau dakta ya fito zai sauka daga kan iyaka na abudu wa iyaka na sa'i, zai yadda da neman taimakon wani Allah? Yanda ya ce baya neman taimakon kowa sai Allah, ko da annabi ya ce bai neman taimakon sa, na Allah yake nema. Ba shi ne asalin magana ba? Ai don akan haka muke. Ana ganewa? Don haka ba sauka zai yi ba. Ashe zuwan shi prison farawa akai. Wala Allah mu ma duk muna hanya. Dama darussa masu zafi su ne aƙida sai tarbiyya. Wannan yana cewa a bar bin kowa sai Allah, ba shine aƙida ba? A ba Allah haƙƙinsa, a ba manzon Allah haƙƙinsa, a ba iyaye haƙƙinsu, a ba ‘'yan uwa haƙƙinsu. Tauhidi yana bambance maka waye Allah kuma waye wanda ba Allah ba. Ai shine tauhidi. Waye Allah? Duk wanda fa ba Allah ba to ba Allah ba ne, kuma kowane ne shi bawa ne na Allah. Wasu idan an faɗa abin bai musu daɗi. To sai darasin da muke shi ko na tarbiyya, me yake gwada maka? Ka bar abin da kake yi mara kyau ka ɗoro akan mai kyau, ka gyaru daga kuskure zuwa daidai. Ga abin da zaka bi ka hallaka, ga abin da zaka bi ka ɗoro akan daidai, ta yadda za a yi addinin kai tafi akan daidai. Duk bai wuce wannan ba. Don haka ni in ka ɗauki fahimta ta kama dakta bai sa a daina faɗin tauhidi, domin maganan da dakta ya faɗa aka ce a kanta aka kama shi ko aka kai ƙararsa, aka fake da wannan aka sami 'yan bidi'a suka taso shi gaba, an samu wanda ya maimaita ta ya fi shurin saki, ko ba haka ba? Ana ta maimaitawa kuma ba za a daina maimaitawa ba. Shi ko usulubi da ake magana, kowane mutum da irin usulubinsa. Ana ganewa? Kowane mutum da irin yanayin salonsa na isar da sako. Yanda muke zama a wannan mimbari muna gabatar da karatu a nan, ai ba usulubinmu ɗaya ba. Kowa da yadda Allah ya yi nashi irin usulubin. To kuma yadda Allah ya yi shi haka yake. Yawwa, bai hana in an ga kuskure a ce wane eh ka daina faɗin kaza ka faɗi kaza. Wannan bai hana a gaya wa mutum, domin babu wanda baya kuskure, kuma babu wanda baya faɗin abin da ba daidai ba a masa gyara. Amma ka sani kowa yana da usulubinsa kuma yana yin aiki ne gwargwadon irin yadda ya fahimta. Don haka dakta muna tare da shi 100%. Dr. Idris Abdulaziz, wannan gwagwarmaya in dai ba wanda suke yara marasa shekaru ba sun san ba yau ya fara ba, ba yau yake yi ba. Kuma ko kai dan uwansa ne ahlus sunna zai iya maka raddi. In ya ga abin da kake kai ba daidai ba ne zai maka raddi. An fahimta ai? Wasu mutane suna da ƙarfin zuciya, Allah ya ba su ƙarfin rai. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya yaye masa wannan yanayi da yake ciki, Allah ya dawo mana da shi don ya ci gaba da karantar da iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Shi gwamna ba dogon sako muke bashi ba, hatta masu magana da gwamna inda za a ɗauki shawara ta na so su ƙyale shi. Faqadi ma anta qad inna ma taqdi. A ce gwamna eh, gwamnan Bauchi eh, duk abin da ka ga dama ka je ka yi. Ka daɗe baka kashe malam ba, ka kashe shi da kai da waɗanda kake ganin kuna tare. Harka ta ilimi ana shirya zama ne a kira malamai a titsiye mutum ya faɗa abin da ya faɗa ko ya karɓi kuskure ko ya kara abin da ya faɗa. Haka ake in ya shafi ilimi. Ko kai sarki ne mai rawani, ko kai gwamna ne mai wata kujerar siyasa, idan wani abu ya taso tsakanin malamai, in dai ba haka kai ba, yanzu duk wanda yake ahalus sunna, to ni dai da ina cikin masoyan Bala Ƙaura, gwamnan Bauchi, da ina cikin masoyansa, amma yanzu na daina son shi. Saboda abin da na ɗauke shi mutum ne mai faɗa da sunna. Abin da na ɗauki gwamnan Bauchi mutum ne mai faɗa da tauhidi, mutum ne mai faɗa da addini da faɗa da malamai. Ko da dakta ya mai kuskure, alheri nawa Dakta ya masa? Alheri nawa ya masa? Dakta da kuɗinsa yake badawa a tafi kamfen don Ƙaura ya zama gwamna, da aljihunsa, irin wahalar da dakta ya masa. To ko idan mutum ɗan ƙwarai ne, ɗan arziki, baya manta alheri. Bai yiwa ya riƙe makalkale wa sharri kadai ya bar alkhairi. Don haka ni ina cikin wanda shi yasa wata maganan ban so a taɓo ni. Da ina cikin mai son Bala Ƙaura, amma saboda wannan ƙadiyya ta Malam Idris ni na daina son shi, kuma na daina shi. Ba ni tsammanin zai yi wani abu na mulki ko siyasa ni in mara masa baya ko in taya shi a ciki, saboda na fi ƙaunar Malam Idris fiye da shi, ba ma haɗi. Saboda shi Malam Idris da ni da shi ɗan juma ne da ɗan jummai, tafiyan mu ɗaya ce kuma abu ɗaya muke a kai. Shi ko wancan ina kallon sa ne kawai ɗan duniya. Don haka su je su yi ta yi. Allah ya sauwaƙe. Muna roƙon Allah ya ba malam mafita, Allah ya ba malam mafita, Allah ya ba malam mafita. Allah ta'ala ya ba shi haƙurin wannan yanayi da aka shiga. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah
Wa alaikum salam.
Masu addu'o'i dai suna nan, sai bayan kafin karanta addu'o'i, gaskiya ba da yi wasu maganganu wajen nan kan cewa ana karatu mutane a nemi littafi. Tsakani ga Allah, akwai karatuka da malam ke yi wajen nan, mutum bai sanin fa'idar karatuka mun fara gari dai zai daga ciki, dama already an sani. To su malamai akwai wata hikima da Allah ya ba su, ba wahayi ake masu ba, amma za su hasaso wani abin su hango. Mun dai gani tun waɗanda suna rayuwa, wasu kuma ba su rayu. Allah yana ga last 2 weeks ya yi karatu nan kan gwamnan a shugaban ƙasar Nijar, wanda ke da bibiyar malam a Facebook sun ga yadda ake ta share wannan karatun. Abin da ya waɗi ne gashi ya zo ya faru. So irin wannan karatun ana yi, malam ya maimaita, yana ba irin marasa littafi barwaye. An samu bawan Allah wannan lecture da ake ya je ya yi print out na wannan takardar littafin sukutun mutane a je a yi photocopy. An zo na an faɗi har kuɗin photocopy. Ina ga in ban da wannan bawan Allah da ya yi print ɗin guda biyu ya ba da, ba wanda ya ƙaro photocopy. Kaga muna jira ne sai an yi wani da kyauta mu ba da. Tsakanin Allah wannan sakacin mu daina ma addini. Yahudawa nan ma kirki kullum waɗin shayi. A shi kuma muna gani. Allah ba mu ikon gyara ne.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ba mu ikon zage damtse ma addini hidima. Ba na ga kwanaki ne ma zuwa daidai kullum yana rubuto mahaifiyar shi ta rasu.
Amin ya hayyu ya Allah ya gafarta mata.
Sauran mamata ga baki dai Allah ya masa rahama.
Amin, amin.
Allah sa ta mata kyau.
Amin, amin.
Sai dan uwa yana cewa yana neman aiki. Da Allah sa shi addu'a, Allah ya hore mai aikin da zai zama alkhairi akan shi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Kuma ya ce a sa shi addu'a fi sabilillah, amma bai faɗi kowace irin addu'ar ba. Allah ta'ala ya biya mana baki da. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Kuma masu neman aikin yi muna roƙon Allah ya ba su aikin yi mai alkhairi mai albarka. To ‘yan uwa, kamar yadda muka faɗi cewa wannan shine darasi na 9. To kuma shugaba ya fara yin wata magana wanda a kanta zan fara. Domin wannan magana na samu kira, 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 voice, voice, ban san adadi ba. Kuma da yake in Allah ya sa an samu lokaci, nakan zama wato ɗaya daga cikin masu bibiyan abin da ke gudanawa ta kafafen yada labarai na zamani. To daga cikin abubuwan da nake bibiya, an san dai ni ba ɗan bida'a ba ne. An fahimta? Yawwa, abin da wasu ke ƙoƙari su tabbatar, kamar wani ma cewa yake ni waliyi ne. To, ni ba waliyi ba ne. A'a. Kuma a sani mu ba 'yan bida'a ba ne. Me yasa nake so in fara da wannan? Abinda na faɗa akan wannan maganan yana da yawa, ba shi kaɗai ba ne. Illa dai ƙila wannan bidiyon aka tsinta, amma suna da yawa, kuma ba na magana kan wani mutum ɗaya. To illa dai kawai na yi misali ne da abin da shugaban ƙasar Nijar ya faɗa da kuma abin da ya zo faru da shi. Wannan an dace ne, ba walitaka ba ce. Kuma ina faɗa mana wannan tsakani ga Allah, ba wata walitaka. A'a, karatun ne da kun fahimta, shi karatun ne Allah yake so ku gane sai ya gaskatu a kansa. Ana gane wai? Tunda an karanta cewa mutanen nan in baka yin su ba su yin ka. Ba shine karatun ba? To shi yanzu da ya nuna baya yin su, Ma sun nuna mai yanzu kun gane karatun kenan, ba walitaka ba ce. Ai ba ni na rubuta littafin ba, a'a, ina faɗan abin da yake a karatun ne. To amma wani abun, musamman inda ake gana ana tsallakewa, akwai abin da ma ba zai faɗu ba. Ana ganewa? Akwai daga cikin 'yan uwa wanda yake tsorata ni, ya ce to wai yana da wahala, abin da yake faɗa, wai yana da wahala Faransa ta ƙyale ni. Wallahi shi yasa na ce an samu kiraye kiraye da yawa. Ba Faransa ba, har Isra'ila. Nan nake gaya muku, an ware kuɗin da sun fi miliyan 10 akan kawai a fassara wani karatu da na yi a Katsina zuwa Turanci ko da Faransanci ne, da a dai fassara musu tun da Hausa ni na yi. Ina jin karatun da aka yi ma ni na biya aka ɗora shi, bare ma in samu wani abu, ni ma na kashe kuɗi na akan karatun. Amma yanzu waɗanda suka yi fassarar nan kun ga sun fi ni samu, su sun ma ci abinci ne da karatuna, ko ba haka ba jama'a? Ko muna ganewa? Waɗancan mutanen da suka gano bai yi wa ce ku a tara ku ana muku karatu ku kasa ganewa, wanda yake Isra'ila ya gane cewa karatun nan zai rusa shi har ya iya ɗaukan mataki akan karatun. Baƙin ciki na shine waɗanda ake wa karatun ba su gane ba, sai wanda ake karatun don a gano shi, sai shi ya gano mu. Ko ba ku fahimta ba? Waɗanda aka ba 'yan miliyoya, yanzu karatun ya fita a YouTube, amma muna da shi a ƙasar, amma ya riga ya fita mai sun sauke shi a sama. Yanzu haka magana da nake muku, 'yan report duk an yi report ɗina, ba na iya tura abubuwa a shafina na Facebook, musamman group group. Dama da sun bi ta nan ne sun toshe, sai mu zagayo ta can, ko ba haka ba? Sai ka zagayo ta wata hanya. Duka me nake so in tattaro mana, kar a koma kamar yan bid'a na ce ai wane waliyi ne, ai wane kaza ne. Duk ku rabu da wannan. Kun gane abin da ake so ku gane, shikenan. Wanda muke zaune da su a nan matasa ne da yawa. A ciki nan ta yiwu akwai shugaban ƙasa, ta yiwu akwai gwamna, ta yiwu akwai kaza, Allah shi ya sani. Ko da ba mu nan muna bayan ƙasa, fatanmu wannan karatun ya musu amfani, su ce aiko lokaci kaza an taɓa yi mana wannan karatun. A nan nake gaya muku, gashi nakan ga kwanan wata, na karanta da littafin nan 2003. 2003 yanzu shekara nawa kenan? Eh, to wancan lokacin akwai yarinta da zafin kai. Ina faɗa wata magana, wanda ke gefe suna jin tsoro, ni nake faɗi suke tsorata. Kaga akalla yayin shekaru kuma a wannan shekara kuma na sa shi da samartaka. Abinda ake iya faɗi wancan lokacin yanzu ba iya faɗin shi. Da an yi tasjili, to da wancan da ka saurari wancan ka san yanzu da tijantaka ta shigo, ko ba ka ba? Saboda abin da ake kuma ita gaskiya kenan. Allah ya gyara zuciyarmu. To abin da aka faɗa akan shi shugaban ƙasar Nijar, Alhaji Muhammad Bazoum, ko magana ya yi fira ya yi da shugaban BBC. A cikin tambayan ita kanta firar, malam, BBC na nawa ne ne? Ƙarshe wanda ya firan da abin da zai tsokalo shi ya yi magana, su da ke biyan sa albashi su zai wa biyayya ko wannan da yake magana da shi? Kuna ganewa? To mu ɗauka ma ba turo shi akai ba, amma ni na fi ganin turo shi akai. Ya zunguro shi ya tambayi da zai yi, sai Allah ya jarabce shi sai kuskure. Abin da ya faɗa daidai ne kuma haka ya dace, amma kuskuren da shugaban ƙasar Nijar ya yi ya nuna wa kurciya baka. Shugaban ƙasar Nijar ya nuna wa kurciya baka. Ba ma cewa ya yi ba za mu ‘yantu, cewa ya za mu yanke alaƙa da Faransa. Kawai yau ka ɗauka mutum idubi mahaifinsa ya ce zai yanke alaƙa da shi. Eh? To yadda Faransa take kallon Nijar, a wajen Faransa duk ƙasashen da tewa mulkin mallaka bayinta ne har yanzu, a haka take kallon su bayi. Ana ganewa? Don haka abin da Muhammad Bazoum ya faɗa gaskiya ya faɗa, kuma wallahi mutum ne mai son ƙasarsa, mutum ne mai kishi.
Eh, mu saboda ma irin me yake yi rage kuɗin shinkafa, na so a ce ma shine shugaban ƙasar mu. Ai malam, inga mai rage kuɗin shinkafa, mu shi za mu zaɓa. A mu matsalar mu shinkafa ce wallahi da abinci, ko ba haka ba? In dai ga mai rage kuɗin shinkafa, to muna barin mai toshe boda mu zaɓi mai rage kuɗin shinkafa. Maganan mayin wata, mayin watan ne mana. Waye isa ya ce mu ba mayin wata ba ne? In akwai shi ya faɗi, mayin watan ne, sai dai gaskiya ba ta daɗi, yunwa ake yi. Eh, kuma mayin watan ne, ba daɗi, amma gaskiya ce. Kai ka sana yunwa a ƙasar nan. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka abubuwan 'yan uwa suna da yawa, amma kafin in yi wasu bayanai, bari in karanta mana shafi na 165, kamar yana kama da karatun da aka yi ko kama da abin da ya faru, don ba a jinkirta bayani idan lokacinsa ya yi. Suka ce su Yahudawa, wasa nakhtaru min baini al'ammati ru'asa a idariyina mimman lahum mayulil abidi. Za mu zaɓa daga cikin amma, gama garin mutane, za mu ɗauko shugabanni a cikinsu. Mutumin da yake ordinary, mutumin da yake gama gari, sai mu ɗauko shi mu mai da shi shugaba. Amma idan muka tashi maida su shugabanni, za mu zaɓo mimman lahum mayulil abidi, waɗanda suke da biyayya irin ta bayi. Biyayya irin ta me? Irin ta bayi. Wato matsala nan gurin, in kace za ka yi bayanin bawa, wani ma bai taɓa ganin bawa ba, kuma bai karanta wani abu mai yawa akan bawa ba. Bawa ne fa zai haifi ɗa, a ɗauki ɗan a kai kasuwa a sayar na kallo. A to tun da shi ya samu ba a kai shi ba, aka kai ɗan shi mai da sauƙi. Bawa kuma sun rabu da ɗan kenan har abada, an sayar da ɗan. Ka ga iyakar ƙasƙanci, bauta. To suka ce za mu zaɓo shugabanni cikin jama'a, amma sai mun ƙwanƙwasa mun zaɓo min mallahum mayulil abidi, waɗanda suke da biyayya irin ta bayi. A ce wane ya ce ya sayyidi, a ce ƙum ya miƙe, ijilis ya zauna, ƙum ya sake miƙewa, a ce ijilis, ba zai daina ba, haka zai ta yi. Min mallahum mayulil abidi. Kun fahimci magana? Kenan yanzu mun gano ba mu muke zaɓen shugabanni ba, suwa ke zaɓen shugabanni? Kun gane magana? In ba haka ba, me ya kawo maganan za mu zaɓa? Cewa wasa naktaru min bainin ru'asa, za mu zaɓa wato tsakanin mutanen gari, ru'asa a idariyin, wasu shugabanni da za su tafiyar da ƙasashensu da sunanmu, shine idara, management, manaja, shugabannin. Ban taɓa faɗin wannan magana ba. Shugabannin ƙasashe kamar manajoji ne a wajen waɗancan. Eh? Idan aka buga, aka buga, aka buga, jama'a, hanyoyi da yawa suke da shi. Akwai abin da ake ce ma al-iktiyal, assassination, wato a kashe wani, wanda zan koma da mu baya mu ji maganan inda asalin assassination ya zo. A kashe wani. Wasu na ganin cewa dalilin da yasa aka kashe Malam Albani saboda baya da 'yan agaji, bai da masu kare shi, ya kamata a riƙa ba shugabanni kariya. Wani yana ganin abin da yasa kashe Malam Jafar saboda babu tsaro. Tsaro malam, wallahi tunda suka yi niyyar kashe Malam Albani, idan mutum 100 na tsare Malam Albani sai sun kashe shi. To malam, aka kirkiro hadarin jirgin sama, sarki ya mutu, ko ba sarkin ake son kashewa ba, a cikin jirgin akwai mai taurin kai. To shin da shi sarki ya shiga jirgi tare da mai taurin kai, sai a ce inna lillahi, jirgi ya yi tuntube, an manta ba a sa man jirgi ba, Allahu akbar, Allah ya ji kan sarki, ko naɗa wani. Nawa aka yi? Ana ganewa? Ai shugaban ƙasar Nijar Bazoum, hai malam, ta zo mishi da kyau. Ka gaya wa Faransa irin wannan magana ka kai gobe, ai abu ya yi mashi kyau, ai barka mai mashi barka. Tun da ya ƙetare da rai, tun da ya ƙetare da rai, ai mashi barka.
Amma hukuncin shi ya wuce a ce wai a cire shi. A cire shi? A ai sai dai a raba shi da duniya, saboda ya zama haɗari. Bai ɗauki wa'azi ba ne wurin Gaddafi makwabcinsa. Eh, ka kusan inda izza ake nema, shi Gaddafi ma hanyar da ya biyo ya zo mulkin kwata ya yi don ka san namiji ne. Amma ƙarshe da gudu da ƙafarsa ‘ya'yansa suka ɓalɓalce, wasu suka yi Algeria, wasu suka yi Nijar, wasu suka yi wuri kaza, aka ɓalɓalta zuri'a, wasu kuma aka kashe su. Bai ɗauki wa'azi da Saddam ba. To kaji suka ce wa sanakhtaru min bainil ammati ru'asa idariyin, za mu zaɓa wa sauran ƙasashe shugabanni masu tafiyarwa da sunanmu, min mallahum mayulil abidi, waɗanda suke da biyayya irin ta bayi, walan yakunu mudarrabina ala fannil hukumi, amma ba za mu bari mu sa ƙwararru ba waɗanda suka iya siyasa. Ba zai zama suna da horo ba akan sanin gwamnati. Duk wanda za mu sa sai mun tabbatar bai san gwamnati ba. Je kana yi ka bai san gwamnati ba. Wani lokaci sai ana misali ku gani. Eh, ka je ka duba ko Google ka leƙa ka tambaya shugaba Erdogan juyin mulki nawa aka yi shirin yi masa. Ka ƙirga yawan juyin mulkin da aka yi masa, kuma janarorin da ke ƙasansa da ƙwarewarsu da yadda suke maitan wannan mulki. Idan aka shiryo wasu janarorin, aka gama ba su abin da za a ba su, aka yi musu abin da za a yi musu, suka zo za su kifar da shi, sai ya tsallake. A sake zagayowa a shiryo wasu sabbin, nan ma a ƙetare. A sake zagayowa can ma a ɗauko su, nan ma a ƙetare. An mai juyin mulki malam ya fi shurin saki. Juyin mulki babba da ƙarami. Eh, bari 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 in samu matsaya. Suka ce walidhalika sayakunu min al-yasiri an yusakhiru qita shataranj dimna lu'ubatina fi aidi mustasharina. Wato zai zama cikin sauƙi mu mai da su kaman tebirin lido. Me ake cewa? Abinda ake dan ka tura wannan yan ture-turen nan da ake yi. Eh, akwai wasu yan ture-ture da ake yi. Yawa, to mun dai gane ko abinda za a zauna ni da kai mu dora a cinya muna yi. Yau wato ban san sunan shadaranji ne suke ce mai, ban san shi ba sosai. Suka ce fi aidi mustasharina, ba ma a hannunmu ba fa. Shi shugaban ƙasar Faransa da na Ingila ya fi ƙarfin ya wata alaƙa da shugaban ku kai tsaye, sai dai ya haɗa shi da ɗan kwikwiyon da ya aiko nan wurin. Wannan ɗan kwikwiyon idan aka yi mitin na gaba ɗaya aka ga shugaban ƙasanku yana mitin da menene jakadansu, an gama abin da za a yi bayan labarai, rap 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 sai a tafa. Yanzu wannan ita ce maganar da aka so ku ji, sai a ce ikon Allah, kaga muna da yanci, ga shugabansu ga namu, kowa yana da iko. Sai a koma ɗaki a ce to waccan magana ce ta talabishin, sai kuma magana uba da ɗa da mai gida da yaron gidansa. Yanzu ƙasar nawa ta tara? Kaza ne, ce to ɗauki kaza a tura kaza babban asusu, yanzu kaza aka haka za a tatike shi tas, ke tashi ya kasa muku kwata, ya kasa muku titi, ku ta tsine masa. Sai ƙwarai kuwa dan aike ne, dan ture turo shi akai, ba abin da zai iya yi muku, ba abin da zai iya yi. Sai suka ce mustashari na wato yan shawaran wanda muka tura, al'ulama'i wal hukama, malamai da masana, allazina durribu khissisan ala hukumil alam, waɗanda duk wanda kaga mun turo an ba shi horo akan yadda zai mulki duniya. Duk mutum ɗaya da kaga mun ɗauka mun jefa ma wata ƙasa, to shi kaɗai yana iya riƙe duniya kuma ya ja ta a tafi. Sai mun tabbatar ƙwararre ne, ya san abin da yake yi, sai mu jefe ku da shi. Eh, nan mun ɗora wawa akan kujera, a maganar su fa, wawa bisa kujera. Eh, ana mai jiniya da 'yan motoci, wi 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 wi, yana jin daɗi, shine babba, an gan shi ana kaucewa. Ya ke cewa Papa Lolo, Papa Lolo. Wa'yancan suke mulkin waɗannan mutanen malam bala'i ne. Eh, Waɗannan mutanen bala'i ne. Bai kamata in wani ya manta ba ka ce idan maye ya manta. Malam Umar ɗan Khattabi fa da suka sanya ƙwaƙwafi, Usmanu ɗan Affan, Aliyu ɗan Abi Talib, haka suka ci gaba da tafiya. Wannan banda haɗa mu faɗa da suke yi. Shi yasa in daga wani yana ɗan ƙaramin faɗa, na san daɗi ya bashi. Eh, ga Ahlus sunna da Ahlus sunna, kai ba Ahlus sunna ba ne, mun gado kaɗan biɗa ne. Eh, ita ɓata kansa lokaci, bai san haɗarin da ke gabansa ba. Akwai wani abin da suke sakawa kamar matsayin wa'azi, ga wasu abin nan gada guda biyu suna faɗa da juna, ko barewa suna ta faɗa da juna da ƙaho, suna nan suna faɗa ba sani ba har wani zaki ya zo ya faɗa musu ya musu kaca-kaca. To matsayin mu kenan su haɗa mu faɗa. Babban haɗari yanzu tsakanin waɗannan, wannan da iyakaci a jima wani ciwo da ƙaho, ba iyakaci kenan ba, in dai faɗa ne na ni da kai ɗan uwa da ɗan uwa, kila ka ɗan soke ni, ni ma ɗan soke ka, amma haɗari babba yana nan kewaye da mu. Eh, kuma wallahi wannan magana ko an faɗa ba ku jin daɗi, ko da rigima za ka yi da 'yan ɗariƙu, ka sani cewa akwai waɗanda suke jiran kai da su duk su hallaka ku. Eh, wanda ko ka yadda ko ka yadda, duk da ba ku san magana. Yawa gara in kun haɗe can kun gama da wancan, sai ku da ku yi zage-zagen. Ai zage-zagen ne kaɗai dama ta ba ku. Ai akwai inda zage-zagen bai yiwuwa, dole sun haɗe sun wa kansu wa'azi, ba ma ruwansu da wa'azi na su da kansu sun haɗe, saboda sun ga mutuwa, sun ga bala'in da ya fi ɗan wanda suke ciki. Suka ce muna da su wa'anda muka allazina durribu khisisan ala fanni ko ala hukumil alam منذ tufulatil bakira, tun suna yara. Akwai makarantun da ba su kai 'ya'yan, akwai karatun da ba su ba 'ya'yan, iyakaci sai su. To ina jin ba ku yadda ba, ku tambayi jami'an tsaro. Yanzu duk mutumin da aka ce yau an ɗauke shi ya zama jami'in tsaro na farin kaya, to kila wani dajin da za a kai shi a mai training kai baka sani ba, wani abin da za a koya mai akan aikinsa kai baka sani ba. Yanzu a ce kai da shi ɗaya kuke? In dai banda mutumin da aka kashe miliyoyin kuɗi dan a mai da shi wani abu daban, a koya mai riƙe sirri, a koya mai wancan, a koya mai, to haka suke da irin wannan makarantun. Mutum zai je wannan makarantar ya gama ya fito, su sun san wane ne, kuma ɗansu ne duk inda ya shiga. Ƙila in ba ku gane ba, a nan Zamfara ne aka ce an sace wasu Turawa go? Suka zo suka ƙwace 'ya'yansu. Irin wayanda ake turawa suna mana binciken kwakwaf. Kai ina jin muna da saurin mantuwa. A nan Najeriya irin masu binciken nan, masu ɗan yawo da guntun wando, wai suna abin da binciken gandun daji. Ai ko sai aka ɗauke su. Masu wannan menene? Yan kidnapping sun buƙaci kuɗi suka ɗauke su. Sun san cewa su sutattar gwamnati ce, ba wata dokar ƙasa da ƙasa, su suka zo da kansu suka ƙwace 'ya'yansu. Su sun san amfaninsu. Eh? Suka zo da 'yan na'urorinsu suka ƙwace 'ya'yansu. A shi kenan. Idan muka bari wa'annan sai bayan an mana ɓanna su ba mu haƙuri. Suka zo da kan suka ƙwace 'ya'yansu. Duk wannan abin da kaga ana yi, wallahi malam takadidu ne, plan ne ake na a jefa al'umma cikin, ba shi ne manufar ba. A'a, shi kawai ƙahon ne ka gani, gangan jikin yana isowa. Manufa ce. Suka ce akwai wanda durribu mun tufula tun suna yara. Eh, wa ha'ula'i rijal, waɗannan mazajen, kada alimtum, kun sani cewa tun da can kun sani, kada darasu ilmal hukumi min khutatina, sun yi karatun yadda ake gwamnati amma ta hanyar tsarinmu. Yadda ake me gwamnati ta hanyar tsarinmu. Eh, kawai duk wanda bai musu ba, kamar mu yanzu da muka dame su a ce ku matse shi, ku matse shi. Idan aka ce yanzu ya za a kama wannan, ce to yanzu bari mu gani. Sai wata rana a ce ikon Allah an kama shi da koken, zai fita wata ƙasa an ga koken a jakar shi. Kafin a gano ba koken ɗinka ba ne, ya ka shiga wani lungu. Dama ka ne zo hannu. Ko a ce ya yi haɗarin mota, ko a ce ya yi tuntuɓe, ko a ce ikon Allah yana ciwon hanta. Mugayen mutane ne. Idan suka tasa na gaba sun san mai mara allura, Sun san inda yake cin abincin safe, sun san inda yake cin na rana, wani abinci malam. To idan an turo wani daga wata ƙasa ya zo ɗauki karatun ka ya fassara, idan da tura shi aka ce tafiya nawa kake daga masallaci zuwa gidanka, taku nawa ne, wallahi zai faɗi. An riga an biya a kanka. In ana so a gano waye kai, ko nawa suna iya kashewa. Kawai a karrasa mutum, a aje shi, aikinsa kenan i gano taku nawa ke kai ka daga gida zuwa masallaci, daga gidanka zuwa masallaci mita nawa ne, me ka fi so ka ci a rayuwarka. Kaga wani mutum ya san ka fiye da yadda ka san kanka. Kawai an ɗauki nauyin shi, shi aikinsa kenan ya kai wannan bayanin. Waɗanda za a ba kwangilan kisan ce to wannan kuma zai fi daidai wuri kaza, daidai wuri kaza, a yi kaza. Eh, waɗanda su kuma aikinsu daban. Waɗanda za su yi harbin ƙarshe yanzu a ce an kawo wasu yara, kusa taɓa kawo su ƙazamai aka ana nuna su a TV, wai su suka kashe Malam Albani. Abin dariya, yaro ya tsinci haƙori, wai su suka kashe Malam Albani. Wai yanzu ga nan da aka hankalin ku kwanta, bincike ya kai mun gano wanda ya kashe Malam Albani. Ikon Allah, to kun gano su. Su wane ne su? Wa'annan ƙazaman ba su muke nema ba. Wa ya aiko su? Ba ku iya kawo wanda ya aiko su, ko za ku iya? Ba a iya nuna wanda ya aike su. Kenan magana ta kare. Ba wayannan muke so mu sani ba, kuma ba ko mun san su, mai amfanin shi? Ai idza waqa'atil waqi'a, an riga an gama. Ya Allah ya gyara zuciyarmu. To sai sun faɗi maganganu da yawa, suka ce wato darasu ilmal hukumi min khutat na siyasiya, na tafiyar mu ta siyasa, wa min tajribati tarikh, da kuma tajriba, experience na tarihi. Eh, yanzu wani in ka tambaye shi shugabannin duniya da aka taɓa kashe su tun daga Umar ɗan Khattabi, sai ya dire ma ƙasa. Duk shugaban da aka kashe zai gaya maka kuma mulabasat na mutuwa, sai ya ce abin nan mugmada ne, wato abin da ya kashe shin ba a iya ganowa ba, irin wayanda aka ɗan ba su dafi. Malam, ka ji Umar ɗan Abdulaziz fa, ba fa son mulkin ya ba, Allah ya jarabta da mulkin. Da ya karɓi mulkin shekara 2 kana neman wanda zaka ba zakka ka rasa, wanda zaka ba zakka ka rasa. Akwai shugaba da kuke nema na ƙwarai fiye da wannan? Amma ya aka kare? Guba aka ba shi abinci, guba. So nawa ana yunkurin ba annabi guba a abinci? So nawa? Kai sai da aka kai ma dabbar da aka sa guba, karkace an sa guba. Dabba tana magana a soye, karkace an sa guba. Idan ku ba za ku tashi ku yi aiki ba, waɗancan aiki suke ba dare ba rana, wallahi aiki suke. To kaji yaushe ne nake sauraron wannan bidiyon, ina ƙara sauraron shi, ina maimaitawa, na shugaban ƙasar Nijar, magana Bazoum. Eh, a yi wannan magana iyakakka to ɓara'an nan wallahi. Ai kamar Muhammadu Mursi ne. Muhammadu Mursi, ka san shi wanda mutumin da ba munafiki ba, wanda musulunci ne a zuciyarsa, kawai so yake fito da gaskiyar a yi gaskiyar. To ba a yi wa Bayahudi haka. Eh, Bayahudi ka nuna mai kai ma wani ƙwaro ne. To kaji wani misalin ba ma so mu buɗe ba, ɗan uwanmu aka ɗauka aka bashi mukami a wannan gwamnatin ta sauka ba. Duk idan duniya, duk Turawa sun sa mai ido. Pantami, an sa ma Pantami ido, nema ake a samu kuskuren Pantami kyas. Kai malam, da Pantami ya ci kuɗi, ikon Allah, ai da duk mun kunyata. Da a ce yanzu ana da wata hanya ko shaida Pantami ya ci kuɗin gwamnati, kai ikon Allah, ai da yanzu wannan magana ita ce hadithul majalis, ita ce jarida, ita ce gidan TV, amma shiru kake ji. Eh, uwar gulma ta yi ciki, ko ba haka ba? Sai kake ji. Eh, ko ba haka ba? Professor Isa Ali Pantami wallahi bai ba mu kunya ba. Kuma Turawa suka yi ta bashi award, la hubban wala karama, sun sallama cewa ya san aikin da gaske, abin da ya karanta ya karanta da gaske, ya iya.
Ba soyayya ba ce fa, a'a, dole ce. Eh, aka yi wannan aka gama. Har yanzu ai muna complain, me yasa bai taimaki musulunci ba? Malam, ko da gaisawa yayi da kai suna kallon shi. Ranan kaza ga watan kaza ya haɗu da wani sun gaisa, ba a sa abu da suka tattauna ba. Wa'innan mutanen ai wanda zai fi taimakon musulunci wanda ya je da rigar da ba ta musulunci ba amma yana kishin musulunci. Shi matsalar Mursi ya je da rigar musulunci, kuma sai ya nuna so yake a yi musuluncin fiye ma da yadda ya damu da yi wa ƙasa aiki. Da ya bai da hankali kan yi wa ƙasa aiki, ya nuna ma ba ruwan shi da harkar musulunci, kawai abin da ya zo yi wa ƙasa aiki. A samu kamar shekara 5 hankalinsu ya ɗauku kafin daga baya sai ya juyo. Yanzu wannan Erdogan yadda yake da kishin Islama, Erdogan ba da an san haka yake malam, ko kusa da kujerar bai zuwa. Shi yasa yanzu ka ɗauki ƙwarewar Erdogan, idan ka ɗauko Erdogan ka ɗauko Mursi, ka san cewa wannan ƙwararre ne, wannan kuma ɗanye ne. Kuma kaga ɗanyen ai bai nuna ba, bai kai ga nuna ba, labarinsa ya ƙare. Hakanan wannan ka ɗauko Erdogan ka ɗauko Bazoum, ka san wannan ɗanye ne, wannan kuma ya nuna. To wanda bai nuna ba dai kaga yanzu haka dai ko bura bai ba. Ko kuna gane karatu?
Shugaban Mali shi ma ya saka yin wannan kalamun, ya ce kwanan nan za su daina amfani da kuɗin Faransa.
To kwanan nan zaka ji labarin shawuci. Kwanan nan zaka ji labarin su. Ai duk mai dogon baki, duk mai dogon baki to bai rabu da abin nan ba. In dai za ka yi magana kan waɗannan, yadda kake dare da rana ba ka da ibada sai bauta Allah ko, to su ibada su yadda za su jaza wa al'umma matsala, ba su da ibada kamar sa. Ce kwanan nan za mu yanke wai yar alaƙanmu da ta rage da Faransa. Ikon Allah, bawan Allah, wallahi mutum ne mai kishi da san al'umma, yana da kishi da san al'umma. To kaji, to wannan magana da suka faɗa magana ce wadda take mai girman gaske. Sai dai mu ce Allah ta'ala ya ba mu makaraci. To mun dai san ƙasashen da ake cewa super power su ne ƙasashe kamar guda biyar. Akwai Faransa a ciki, Faransa ba kanwa uwar gami, kanwa uwar gami. A wannan zamanin dai ba bala'i kamar Faransa. Bayan ita wannan Faransa mun san akwai Amerika, akwai Ingila, uwanmu kenan, mamanmu Ingila, ko ba haka ba? Sannan akwai China, akwai Rasha. To waɗannan mutane ba yadda za a kai ka saba musu, ka bai yiwuwa. To kaji, ba wanda ya isa ya fanɗare masu, ko ba ku gane ba? Waɗannan mutanen har Saudiya har gaba da nan suke mulki. To kaji, na raba mana wasu shugabanni ko? Na ce Muhammadu Mursi da shi da irin wa, irin Bazoum, irin su Saddam, Allah sarki shugaban Libya, Gaddafi, wannan duk tafiyarsu ɗaya. Ba su bari sun nuna ba, ba su bari ba. Wallahi jama'a, Allah shine shaida. Juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar, wani irin bala'in baƙin ciki da ya jaza mu a zuciya ba kaɗan ba ne, saboda mai da hannu agogo ne baya. Wannan da baya son su ya fi son al'ummarsa, to mu ma shi muka fi so fiye da waɗannan 'ya'yan Faransan da suka yi juyin mulki, karnukan farautar Faransa waɗanda aka turo su. To kuma ba nan za a tsaya ba. Don haka kafin mu tashi mu ɗan duba wasu 'yan gaɓoɓi a gurguji. Gaba ta farko, menene dalilin da aka bayar na yin juyin mulkin nan? Sojojin da suka yi juyin mulki abinda za su faɗa ma na kirki ba su iya faɗa ba. Abu biyu suka faɗa. Abu na ɗaya suka ce taɓarɓarewar tsaro a Nijar.
Kaga wannan ƙarya ne. Babu tsaron da ya taɓarɓare a Nijar. Sojoji 'yan tawaye, 'yan juyin mulki, ƙarya kuke, ba tsaron da ya taɓarɓare a Nijar, ƙarya kuke. Kusan ƙarya kuke, mun san ƙarya kuke. Eh, faɗi gaskiyarka na ɗaure. Eh. To kaji suka ce yanayi na taɓarɓarewar arzikin ƙasa. Ai Nijar ba ta taɓa yin arziki ba kamar lokacin Bazoum. To kaji Faransa ta ga an gano mai. Faransa ba ta ga an gano mai, wannan gara ba a sha ba da ita ba. Waɗannan su ne dalilan 'yan tawaye, 'yan juyin mulki. Don kaɗai ƙasa tsaro ya taɓarɓare, to mu Najeriya fa. Eh, can kudu maso gabas, South East, wasu mutane sun kusan su ne gwamnati. Nan bandit, can Boko Haram. Kai mu ba mu ma san ta inda ba za ka kamu ba. Kuma a wannan gaba wallahi zan ja kunnan ku, yi haƙuri da kalmar, amma dai haka zan faɗa, wawayen cikinmu. Duk wanda yake cewa wai ina ma Najeriya aka yi juyin mulki, wawan cikinmu ne. Kasa akwai wani wawan sarki. Duk wanda yake fatar juyin mulki baya da hankali, kuma bai san sharrinsa ba. Juyin mulki bala'i ne, juyin mulki ba alheri ba ne. Duk wanda zai yi shugabancin ya je ya yi, amma juyin mulki bala'i ne. Wauta ce ka riƙe wa kanka fatan sharri, wai Allah ya sa ya juyin mulki. Ko mu da ba mu zaɓi wannan gwamnatin ba, ai kowa ya sani ko kun ba mu ɓoyewa, ba mu fatan a juyin mulki. A lallaba, a lallaba, can gaba a sake fitowa sai a zo a buga sai mu kada shi. Ya fi mana sauƙi akan juyin mulki. Kuna ganewa? Ba na goyon bayan juyin mulki ɗarfata ayin, kuma bai da alkhairi. To yanzu yan juyin mulki sun kawo dalilai, haka ne ko? To yanzu menene mafita? Tunda an riga an ce an yi juyin mulkin, ko ana nan ana kai ko an yi? To ko dai ana kai ko ma ya ake ciki dai, meye mafita? Mafita ta ɗaya, a karɓi kaddara. Karɓar me? Mulki akwai rana hawansa, akwai ranar sauka. Domin walau dama ligairika lama wasala ilaika. In dai mulki ne. Wannan saƙo ne ga 'yan uwanmu 'yan Nijar. 'Yan uwanmu 'yan Nijar, wannan abin da ya faru a ƙasar ku ba ku kaɗai ya shafa ba, mu ma muna jin abin a zuciyarmu. Amma muna kira gare ku, ku karɓi ƙaddara. Idan Allah ya ƙaddara wannan Bazoum iya shugabancin sa kenan, a nan zai tsaya. In kuma Allah ya ƙaddara yana da rabo gaba, sai ya sake dawowa. Wannan tsari ne na Allah. Ko ba haka ba? Mu shugaban ƙasarmu wanda ya sauka, ai juyin mulki aka masa. Shekara 1 zuwa 2 ko? Bai daɗe ba, amma yanzu da ya dawo ya shekara 8. Ko ba haka ba? A, na ga eh? Ai, mu namu ba wai saba'un shidadun ba ne. A'a, samaniyatun shidad. Mu haka aka samu. Samaniyatun shidadun. Haka aka samu a ƙasanmu. To kaji, kai ai dai an dai doku. To a karɓi kaddara, mulki akwai rana hawa, akwai ranar sauka. To kaji, kai tsaye muna jajanta wa al'ummar Nijar gaba ɗaya, don muna da itikadin cewa juyin mulki masifa ce, juyin mulki bala'i ne. Muna jajanta wa mutanen Nijar. Wallahi shugaban ƙasarku yana da quality, mutumin kirki ne, masoyinku ne, masoyin ƙasarku. Al'amura sun fi ƙarfin shi, ku yafe masa inda bai muku daidai ba, an fi ƙarfinsa ne. Dan ma namiji ne zo yana yin wannan magana ko gezau. Eh, mantawa yayi. Nan magana da ya mantawa yayi, bawan Allah. Muna jajanta wa shi kansa shugaban ƙasa. Wallahi muna jajanta masa. Don yanzu ya fi mu damuwa. Mutumin da yake so ya fitar da 'yan ƙasarsa daga bauta zuwa 'yanci. Mutumin da yake so ya kai ƙasarsa tudun na tsira, wannan damar ta ƙwace masa. Allah kaɗai ya san damuwar da yake ciki. Ana ganewa? Manufarsa akan ƙasar mai kyau ce, so yake su fita daga bauta su koma 'yanci, su zama 'ya'ya.
Su zama waɗanda suke da 'yancin kansu da gaske, ba a takarda ba. To wannan damar ta ƙwace masa, ta kubce. Wallahi muna jajanta wa shugaban ƙasar Nijar, muna jajanta masa, ba dan mulki ya ƙwace masa ba, domin damar da yake da ita na taimakawa al'ummarsa ta ƙwace. Kaji to su iyayen gidan 'yan juyin mulki waɗanda suka aiko tsirarun sojojin nan suka yi juyin mulki, aiko da suka aiko su, in dai kuna fahimta karatun nan, su yanzu aiko su aka yi, idan suka san ba inda za su gudu in ta ɓace ba za su fara ba. Shi yasa lokacin da aka yi faɗan Biyafara, Faransa ko mulkin mallaka ba ta mana ba, ba ta da alaƙa da mu, amma Faransa ce ta fi ba inyamurai makamai. Eh, kanwa uwar gami malam, Faransa bala'i ce. Ita ce tana ganin cewa ai in suka ƙetare za a zuƙi mai na banza. Sai da wancan wakan yara an zuwa ci banza kenan. Ita ce, ko ba shine ba? Banza suka gani, suka yi ta jibga musu makami, sai Allah bai ba su nasara ba. Yadda za ka san mutanen Nijar 'yan uwanmu ne, Faransa tana taimakon inyamurai, mutanen Nijar suna taimaka mana da sojoji da makami, har Allah ya sa muka yi nasara. Kai har taimakon jakuna sun bamu. Ku je ka tambayi dattijai, ana kawo jakuna jakuna daga Nijar, inda aka sa ba mai sai a tura jakunan, idan bom din ya watse sai mutane su bi ba. Ana ganewa? Ka zo kana cewa 'yan Nijar 'yan uwanmu ne, kar mu sake jin kayan magana banza kan 'yan Nijar, 'yan uwanmu ne. Wallahi yau in za a yi zaɓe a raba mu da 'yan inyamurai a haɗa mu da 'yan Nijar, zan iya wuni a wurin tsaye, tabbatar haka ta yi. Da ka ga ɗan Nijar ka gan mu, ka san duk ɗaya muke, amma ni da ka gani ka ga inyamuri ka san ba alaka, ba alaka. Yawwa, sai dai ya musulunta, yawwa in ya musulunta sai ga mun ɗan yi ɗaya, amma a haka ba ɗaya muke ba. To waɗannan sojoji ɗan aike waɗanda aka aiko suka yi juyin mulki, haka ne ko? Eh, me suke buƙata a ƙasar Nijar? Iyayen gidan nasu da suka aiko su, me suke buƙata? Abu na farko, suna bukatan mulki a hannunsu ko a hannun 'yan aikensu. Kun gane magana? Abu na farko, suna bukatan mulki, don mulki da kuke gani ba wasa ba ne. Dalilin yin wannan juyin mulkin ba wai domin su wanda ka gani yanzu ya tsaya yana ba da sanarwa da wata 'yan riga ba shi ne magana ba, wanda ya aiko shi ne, shi wannan ɗan aike ne, so ya ɗauke shi manaja. An fahimci maganar? Shi yasa suka ce wasa nakhtaru min bainil ammati ru'asa a idariyin, za mu zaɓa daga cikin mutanen gari shugabanni masu tafiyarwa, amma sai mun zaɓo mimman lahum mayulil abid, waɗanda suke da biyayya irin ta bayi, biyayya irin ta mai bayi. Kar ku manta da karatun nan. Waɗanda aka aiko suka yi juyin mulkin nan a ƙasar Nijar, to 'yan aike ne na wasu mutane, mulki suke so su su yi ko wasu su yi da sunansu, yaransu kenan. Eh, idan haka bata samu ba fa, mulkin ya gagara, to abin da ya kawo su shine a fasa kowa ya rasa, a fasa kowa ya rasa. Ka san wannan karatu ko fassara shi? A fasa kowa ya rasa. Wannan shine manufar juyin mulkin da aka yi a Nijar. Daga ciki akwai wannan gaba ta gaba wanda za ta fi wa Faransa amfani, shine haifar da hatsaniya cikin al'ummar da kaso 99 duk musulmi ne. Haifar da hatsaniya, kuma alama sun fara samun wannan nasara, domin ana nan ana ƙone-ƙone a Yamai, ana ƙone-ƙone, ana zanga-zanga, kuma sojoji ba za su bari ba, za su yi harbi. Ya ko ba haka ba? Abinda Faransa take buƙata a ci gaba da yaƙi a ƙasar Nijar. Amma in ba haka ba, ka ji dalilan da aka bayar, wai taɓarɓarewan tsaro. Mu fa a ƙasanmu sai da aka jiha kusan Boko Haram sun ƙwace ta. Ko ba haka ba? Jihohi ma. Amma an yi juyin mulki? Ashe kaga wannan dalili ne da banza. Wai kuma wai akwai lalacewa tattalin arziki. Arzikin wa ya lalace?
Eh? Mutanen da da ba su da mai yanzu sun samu. Kai, Nijar tana daga cikin ƙasashe masu arziki a yanzu, saboda yanda Allah ya lafta musu uranium ko kuma ana buƙatar sha duniya. Eh, da abubuwa da yawa Allah ya ba Nijar. To yanzu abin da ake so shine a cusa 'yan Nijar cikin yaƙi don a zo raba faɗa. Wato jama'a, idan ƙwaƙwalwar mutane ba ta aiki, ba yadda ba za a yi musu ba. Wannan juyin mulkin kawai muƙaddima ne, abin da ake so ya biyo baya ba juyin mulkin ba ne kaɗai gabansu, akwai abin da suke so ya biyo baya, kuma in Allah ya yarda sai sun kunyata. Tunda dai mutanen Nijar kaso 90 bisa ɗari musulmai ne, ko 99 ma, duk musulmai ne, kuma suna addu'a. To don haka maƙiya ba za su yi nasara ba. Kuma mu ma muna taya su da addu'a. Eh, mu a matsayinmu na makwabtan Nijar, menene wajibinmu? Mu taya su da addu'a, mu yi ta roƙon Allah ta'ala ya tsare mutuncin ƙasar Nijar, Allah ya tsare al'ummar Nijar. Wannan shugaban ƙasa muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mutuncinsa, Allah ya tsare mutuncin iyalinsa, kuma Allah ya ba shi haƙurin ɗaukar wannan sharri da aka ƙulla. Su kuma mutanen ƙasa muna ba matasa, Allah ya sa saƙon nan ya kai gare su. Matasan ƙasar Nijar waɗanda kuke zanga-zanga a Yamai, da ku nake wannan magana. Ku aje zanga-zangan nan, ku haƙura. Nasara ga maƙiyanku shine wannan zanga-zangar taku. Ku ƙona ƙasarku, ku yi tashin hankali, ku yi fitina tsakaninku, a samu rashin mutunci. Wannan shine abin da suke nema. So ake a kashe ku, so ake a kashe iyayenku, so ake a ci mutuncinku. Idan ba haka ba, juyin mulkin da aka yi a Nijar laisa lahu mubarrar. Ba ya da wani abin da zai nuna cewa ya dace a yi shi, babu shi, babu wani dalili. Juyin mulkin da aka yi a Nijar cin amana ce na al'umman Nijar. To amma muna ba ku shawara ku yi haƙuri, kuma ku ƙara haƙuri, ku danna zuciyarku. Matasa, maimakon zanga-zanga ku je ku shiga makaranta, ku yi ta karatun boko, kuna karatun addini. Idan yau an muku haka, wata rana ba za a yi muku ba. Ana ganewa? Ku kuma 'yan Najeriya, gani ga wane wa ya ishi wane tsoron Allah. Ana fahimta? Yanzu ba an bullo wa 'yan Nijar ta nan ba, to su ko 'yan Najeriya za a duba wace ƙofar ne suke da rauni sai a shigo ta nan. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Da haka wannan magana da kuka ji sun ce za su zaɓa muku shugabanni masu biyayya irin ta bayi, shugabanninku babu yadda suka iya sai dai su biyayya. Da wani ya zo ka ce to wannan al'amari haka Allah ya kaddaro shi. Allah ta'ala ya tsare mutuncin mutanen Nijar, Allah ya tsare mutuncin ƙasar. Waɗanda suke wannan kulle-kulle ba dare ba rana, Allah ka sa su ji kunya, Allah ka sa su ji kunya, Allah ka sa su ji kunya. A ci gaba da yin addu'a ba dare ba rana, a ta taimaka musu da addu'a. Shi kuma ɗan aiken da ya nuna ba tsaro ya zo ya tsaron a gani, da ya nuna ba tattalin arziki, duk abin da ya ga dama ya zo yi. Wala yuhiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. In dai kulle kulle ne, to abin da ake cewa sharri me shi yake ci, ko ba haka ba? To da haka tunda dai kai za a iya amfani da kai a ƙona ƙasarku, za a iya amfani da kai a ƙona ƙasarku. Kai da ka ga yadda mutanen Nijar suke, kasan ba sa goyon bayan juyin mulkin nan, ba su so. Juyin mulki ne na ƙarya, na cin amana. Kai hatta cikin sojojin ƙasan mafiya yawa ba su so. To dama ita Faransa abin da take buƙata, a samu masu so da marasa so, sai a fara mai su suna canza wani lafiya, nan kuma ana tafka yaƙi mugaye. Allah ka ba mafita, ka tsare mu daga sharrin masu sharri. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.